Maɗigo. Malam, ko haka kuke cewa? Kada in yi Hausar ba daidai ba. Maɗigo, mace ta nemi mace. Yanzu jama'a, akwai professional mata waɗanda yanzu ba ruwansu da aure. Da an yi magana sai ka ji ta ce ita ba ruwanta da wani ɗan iska. Sai ta ce ita ibadar ta kawai take yi. Sai ta sami yarinya ɓuleliya, sai ta aje a gida cewa ta ne mata aiki. Ɗaki ɗaya za su rinka kwana. In dare suka kulla ƙofa su biya wa juna buƙata. In gari ya waye, yarinya ta riko mata jaka su tafi. Ba wanda zai ce wannan yarinya kaza ce, sai aiki take wa madam. Dan ko in dare gogar juna suke, su biya wa juna buƙata, su rungumi juna su bacci. In ta karɓa albashi, ita ma ta bata nata albashin. Maza su ta ganin su suna sha'awa, su kuma ba sa sha'awan maza. Maɗigo. Yau mace nawa ce matar aure mijinta ya wulaƙanta ta bayan ya bata ta ci ta sha ta ƙoshi, amma ya koma waje yana neman 'yan mata, sugar daddy? Ita kuma fa sai ta koma tana zina da direban gidan ko mai gadin gidan, ko kuma ta samu wani yaro, ita ma sugar mom. Yau fitinar da muke fama da ita, wannan na daga ciki. Mun je wa'azi a wani gari jama'a, gari ne na 'yan boko. Mata suka taru, muka yi musu wa'azi, suka shafa wa idonsu toka. Wata ta miƙe tana magana, ta ce mazaje sun wulaƙanta su. Ta ce taron mu nan da ka gani, ƙaramar 'yar iska cikinmu ita ce ba za ta yi zina ba, ba za ta yi luwaɗi ba. Mijin ya ɓata mata rai, yayi wata 2 bai kula ta ba, sai ta sha giya kawai ta kwanciyar ta ta bacci. Ta ce ƙaramar 'yar iska cikinsu kenan. Mijin bayi da buƙatar ta, yanzu 'yan mata ike nema, 'yan ƙanana, 'yan shekara 16, 17. Ita kuma yanzu a wurin shi ta yi sanyi, don haka sai ta tafi tana ainihin zinace-zinace in ba saliha ba ce. Idan saliha ce kuma, ta je ta kwana tana sallolin dare. Duk islamiyyar garin kuma ta yi rijista da ita, don ba da buƙatar ta, ya ci amanarta. A hakan nan kuma zai je kwaso cutar kanjamau, ya zo dare ɗaya cikin wata 6 da zai sadu da ita, sai fesa mata, ya kashe baiwa Allah a ɗaki. Kisan mummuke kenan.